Mai sauraro, Assalamu alaikum. Na samu shago zan fara kasuwanci, wacce addu'a ya kamata na yi domin ɗorewar arziki? Mun yi faɗa da mahaifina har sai da aka raba mu. Na fita daga musulunci kenan ko kuwa tuba dai zan yi? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kamar yadda aka saba shi zai amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
Kafin mu shiga cikin shirin, Malam zai fara da yi mana tambihi akan manyan laifuffuka a addinin Musulunci. Inda laifi na 60 da Malam zai yi mana bayani a kansa a yau shine laifin yin zane da kuma ƙarin gashi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 60 da Al'imamu Zahabi ya kawo shine mata masu ƙarin gashi da masu kankare haƙorinsu don su yi wushirya da kuma masu zan zane da wuta, sawa'un zanen nan na al'ada ne ko na kwalliya ne. Malam ya kafa hujja da hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ce la'anallahu alwasila wal mustawsila. Allah ya la'anci mai ƙara gashi da wacce ta nemi a ƙara mata, walwashi mata wal mustawshi mata, da mai yin zane da wacce ta nemi a yi mata zane, ma'ana da wacce ta zana da wacce ta zana mata. Wannasi mata wal mutanassi mata, da kuma mai aske gashin girat da kuma wacce aka aske mata. Wal mutafallijati lil husni, da kuma waɗanda suke kankare haƙorinsu don kyau. Almugayyirati khalqallah, masu canza halittar Allah. Bukhari ya rawaito wannan hadisi a gurare daban-daban, kamar hadisi mai lamba 4886, 4807, 4887, 5931, 5939, 5943, 5948. Imam Muslim ya rawaito shi 2129, Abu Dauda 4169, Tirmizi 2783. Haka Imam Nasa'i ya rawaito shi a gurare daban-daban da Imam Ahmad da Darimi daga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda. Sannan hadisi na biyu da Malam ya kafa hujja da shi shine hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari a gurare biyar. Abu Dauda ya rawaito shi daga hadisin Abi Juhaifa, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thamanul kalbi, wato mutum ya dinga sai da kare yana cin kuɗin, waddami mutum ya dinga sai da jini, jini wanda ya biyo wuka, ita ce sana'ar sai tare jinin ya je ya siyar. To wannan haramun, duk kayan haramun ne. Wa kasabul bagi, hakanan karuwa ta mai da kanta mai zaman kanta tana ba da mutuncinta tana tara kuɗi, wannan shi ma haramun ne. Wala anal washi mata, sai kuma ya tsinewa mai yin zane da wuta, wal mustawshima, da wacce aka yi mata ko ta nemi a yi mata. Wa akilar riba, da ko mai cin riba, wa mukilau, da mai bayar da riban a ci. Wala anal musawwirina, sannan ya la'anci masu yin butun butumi ko masu zana sura irin na halittar Allah mai rai. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, ko kuma Bukhari ya rawaito shi da Abu Dauda daga hadisin Abi Juhaifa. To da waɗannan hadisai ne da makamantansu malamai suke kafa hujja akan haramcin mace ta ƙara gashi ko a ƙara mata, ko ta yi zane ko a yi mata, ko ta kankare girarta ko a kankare mata, ko ta yi wushirya don ta yi kyau, da sauran abubuwa da ake yi waɗanda suke canza halittar Allah, wanda akwai hanyoyi da dama yanzu da aka fito da su, akwai na ido, akwai na hanci, akwai na gira, akwai na mama, akwai na tudun baya, da abubuwa daban-daban waɗanda har da wani abu shi shaka fashe, wanda ake sha don mace ta zama ɓukekiya ko don ta yi tumbi ko don ta yi kaza. Duka waɗannan abubuwa shari'ar musulunci ta soke su, ta hana su. Amma wajen gashi malamai sun ce in gashi na za ta ƙara na mutum, wato gashinta ne ya cire ta suke so ta ɗora shi, ko gashin wata mata, ko gashin doki, ko gashin mushe, duk abin da ake kira gashi da wanda aka ciro shi daga wani abu mai rai kuma za a ɗora shi a jikin wani abu mai rai, gashin nan na mutum ne ko na wata dabba ne ko na doki ne, wannan duka haramun ne. Amma banda kitso na roba da na ulu da na zare da mata suke yi, wannan ba gashi ba ne. Don ulu ba za a taɓa ce masa gashi ba, zare ma ba za a ce masa gashi ba.
Da haka masu sharhin wannan hadisi suka ce idan mace ta yi kitso da ulu ko ta yi kitso da zare ko ta yi kitso da roba don tawa mijinta kwalliya, wannan ba gashi ba ne. Amma gashi kowane iri ne, in dai sunansa gashi, to wacce ta ƙara shi ta shiga cikin wancan la'anta da wannan hadisi ya zo da ita.
Masha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa gujewa abubuwan da shari'a ta hana, amin. Malam, za mu fara shirin tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin da tambayar da ke cewa assalamu alaikum. Akramakallahu, cewa yayi ya samu shago zai fara kasuwanci kwanan nan insha Allah. Yace wacce addu'a ya kamata ya yi domin ɗorewar arziki a cikinsa?
To, na farko dai babban abin da mutum zai yi in zai fara kasuwanci shine nemi sanin ilimin kasuwancin da zai fara ɗin. Don ilimi shine ginshiƙi na farko, ka san meye halal, meye haram, meye daidai, meye ba daidai ba. Sannan na biyu, ka lazamci ɗabi'o'i da halaye waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka riƙe su zaka ga albarka a kasuwancinku. Wa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Manzo Allah ya ce idan ɗan kasuwa ya zamo suka zamo masu bayani ne da kuma gaskiya, sai Allah ya wa kasuwancinsu albarka. Idan zama masu ɓoye aibi ne, masu ƙarya, to sai Allah ya shafe albarka kasuwanci. Da haka kenan siffantuwa da siffa amana da gaskiya a cikin harkar kasuwanci yakan sawo albarka a ciki. Sannan na uku, addu'a, mutum ya dinga addu'a. Na huɗu, himma, kamar yadda Annabi yake ce Allah ka yi wa al'umma ta albarka cikin sammakonsu. Wato mutum ya dinga zuwa kasuwa da wuri kuma ya dinga tasowa da wuri. To sannan kuma sadaka, mutum ya dinga yin sadaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce 'yan kasuwa ya ce ya ku 'yan kasuwa, na gan ku a wuta da yawa, da haka ku dinga yin sadaka. Ƙarya da ake da ɗan saba alƙawari da wasu abubuwa, wannan sadaka sai ta dinga kankare wannan. To sannan kuma an yi arziki a dinga fitar da zakka, haƙƙin Allah. Domin cin amana da rashin fitar da zakka yana cikin babban matsalar da yake kawo cikas a harkar kasuwanci. In dai zaka ci amana, wani ya baka amana dukiya ka cinye, sannan kuma Allah ya maka arziki ka ki fitar da zakka, sannan ga ƙarya, ga rashin kula da sallah, ga rashin addu'o'i, ga rashin amana, to ba abin da ba za ka gani ba a kasuwancinka. Haka muna roƙon Allah ya sa ma albarka a farkon kasuwancinka, ya kuma yi maka arziki mai albarka, kuma ya baka ikon aiwatar da shi inda zai jawo maka yardarsa.
Amin ya Allah. Sai tambayar da ta fito daga Abdulrashid Ayuba da ke cewa malam, yaya matsayin mai da'awar musulunci amma kuma baya sallah sam?
To, musulunci ba zai yiwu ba sai da sallah. Ba za a taɓa yin addinin musulunci ba sai da sallah. Domin sallah gaba ɗaya ma ita ce addinin bayan tauhidi. Kaga wanda yake da'awar musulunci baya sallah, ai musuluncin bai yi ba. Domin sallah ita ce ginshiƙin addini wanda musulunci baya tsayawa sai da sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Tirmizi wanda ya rawaito a cikin Kitabul Imani, ya ce tushen al'amari shine musulunci, ginshiƙinsa shine sallah, ƙololuwan tsoronsa shine kuma jihadi fi sabilillah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farko abin da za a yi wa bawa hisabi a kansa ranar alkiyama daga ayyukansa shine sallah. Idan sallah ta yi kyau, to sauran ayyuka ma sun yi kyau, sai a karɓa. Idan sallah ta ɓaci, to sauran ayyuka ma gabaki ɗaya sun ɓaci. Wata ruwa yake cewa farko abin da za a tambayi bawa a kansa ranar alkiyama ko a fara duba a cikin ayyukansa shine sallah. Tunda dama tauhidi an riga an tambayi mutum a kabari, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Idan sallah ta yi kyau, to mutum ya rabauta kuma ya tsira. Idan sallah ta ɓaci, to ya taɓe, ya yi asara. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙarshen abin da za a rasa a musulunci shine sallah. Ya ce lalle za a warware musulunci igiya igiya, duk sanda igiya farko ta tsinke mutane sai su kama mai binta, in wannan ta tsinke sai su kama mai binta. So da haka farkon abin da za a rasa shine hukunci da abin da Allah ya ce. Ƙarshen abin da za a rasa kuma shine sallah. A wata ruwa yake cewa farko abin da za a ɗauke a cikin mutane shine amana. Ƙarshen abin da kuma zai wanzu wanda daga shi an ƙare shine sallah. Wato da yawa za a samu mai yin sallah babu alheri tare da shi saboda bai san abin da yake yi ba. Sannan wani guri yake ci Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshen abin da ya mana wasiya a rayuwarsa ya ce sallah, sallah, ku kula da sallah, ku kula da iyalanku da waɗanda suke ƙarƙashinku. Kuma za mu ga Allah ta'ala yana yaban annaba sai ce wazkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'adi wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Hakanan za mu ga waɗanda aka zarga cewa Allah ta'ala ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata, wanda suka maye bayan su Sun tozarta sallah. Sannan Allah yana zargin munafikai, yace innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala. In sun tashi zuwa ga sallah, to suna tashi duk jikinsu a mace, saboda sallah bata dame su ba. Sannan rukunan musulunci guda biyar, in ka ce shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzansa ne, to rukuni na biyu shine tsayar da sallah. Kuma daga cin abin da ke ƙara nuna mana girman sallah da muhimmancinta, ba a wajabta ta a nan ƙasa ba, sai da aka kira annabi ya tafi Isra'i da Mi'iraji, ya je saman bakwai, ya je suka gana da Allah, ya karɓo sallah guda 50. Daga baya kuma aka yi ta rage ta ta dawo biyar. Aka ce ladanta yana nan a sikeli a matsayin 50, amma a wajen aiki guda biyar za a dinga yi. Don za mu ga duk inda Allah zai yabi muminai Alkur'ani, sai ya buɗe da sallah ya rufe da sallah. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'una. Da ya je ƙarshe ma sai ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'una wallazina hum ala salawatihim yuhafizuna. Hakanan Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da yin sallah, wasdabir alaiha, da kuma tsayawa yin haƙurin ai sallah. Sannan ya ce ku umarci ‘ya'yanku da yin sallah tun suna shekara 7, kuma ku dake su akan sallah in suka kai shekara 10 suna ƙiwuyan yin sallah. Kuma sallah ce aka umarci ko bacci kai ko mantuwa kai, in ka tashi sai ka rama ta, wanda ke nuna mahimmancinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya manta sallah ya sallace ta in ya tuna, ba shi da wata kafara sai ya yi sallan nan. Haka wanda ya bacci ya ɗauke shi bai sallah ba, da ya farka to ya yi sallan nan, domin ba shi da wata kafara a duniya sai sallah. Duk inda za a faɗo wani ibada babba sai ka ji sallah ta faɗo ciki. Wa aqimus salata wa atuz zaka, ku tsaye da sallah ku ba da zakka, warka umma arraki'ina. Fasalli li rabbika wanhar, kai sallah ga Allah sannan kai yanka. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamina. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Kaga ko ina Allah sai ya ce sallah, sallah, sallah.
Na'am.
To sannan kuma sallah ita ce mutum ba shi da uzuri sai ya yi ta. Kowane hali ka shiga sai ka yi sallah. Domin akwai sallar mara lafiya, akwai sallar tsoro, akwai sallar tafiya, akwai sallah a tsaye, akwai sallah a jingine a tsaye, akwai sallah a zaune, akwai sallah a zaune a jingine, akwai sallah a rigingine, akwai sallah a kwiɓin dama da kwiɓin hagu da rubda ciki, akwai sallah a ido, akwai sallah ma daga zuciya. Akwai sallah da alwala, akwai sallah da taimama, akwai sallah ma za a iya yin ta ko an rasa abin alwala, an rasa abin taimama. Mutuƙar mutum yana cikin hankalinsa, to fa sai ya yi sallah. Kuma sallah ita ce ake mata abubuwa da dama saboda mahimmancinta: a kama ruwa, a yi tsarki, a yi alwala, a sa tufafi, a fuskanci gabas don a yi sallah. Kuma sallah ita ce ibadar da dukkan gabanka suke motsawa. A cikin zuciya ake gino sallah da niyya, sannan a yi karatu da harshe, a aiwatar da gaɓɓai. Sannan kuma sallah ita ce duk gaban mutum suke taɓa ƙasa, goshinka na ƙasa, hancinka na ƙasa, tafukan hannunka na ƙasa, gwiwoyinka na ƙasa, damatsanka na ƙasa, don ai sallah. A cikin sallah akwai ruku'u, akwai sujjada, akwai ɗagowa, akwai tahiya, akwai salatin annabi, akwai tasbihi, akwai addu'a, akwai karatun Qur'ani, akwai tsayuwa, akwai ruku'u, akwai sujjada, akwai ɗagowa, akwai tahiya, akwai sallama. Kaga ai sallah kenan duk ta haɗa komai na tauhidi. Akwai tauhidi a cikin sallah, akwai karatun Qur'ani, akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai takabiri, akwai salati, akwai istighfari, akwai tahiya, duk a cikin sallah. Da haka malamai suka ce wanda baya sallah iri biyu ne. Na farko, wanda ya banta yana inkarin wajibcinta, dama bai yarda wajibi ba ce, kuma musulmi ne, kuma ba sabon shiga musulunci ba, a yana cikin musulmi shaidan ya zo ya kimsa masa wannan aƙidar, to wannan dama ba musulmi ba ne. Wanda kuma kasala ce da sokonci da rinjaye shaidan ya sa ya bar sallah, to wannan malamai suka ce in lokacinta zai fita aka gabe ba, to a kai shi kotu ƙara, alƙali ya kira shi ya ce kai mai isa baka sallah, ya masa wa'azi cewa maza ga ruwa can ka tashi kai sallah, sai ya ƙi, ya ce shi ba zai ba. To baka yadda wajibi ba ce? Na yadda wajibi ce amma ba zan ba. To aka ce in aka ga lokaci ya fita a yanke masa hukuncin kisa, a kashe shi, a binne shi a makabartar musulmi, kuma mutanen kirki ba za su je su yi masa sallah ba, amma musulmi ne. Wanda kuwa inkarinta an masa hukuncin ridda, sai a bashi kwana 3 ya tuba. In bai tuba ba to shikenan sai a yanke masa hukuncin kisa. Malamai sun kawo hujjoji guda 10 akan haka. Na farko, Allah ya ce yawma yukhshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastadi'una. Ranar da za a yaye ƙwauri a kira su zuwa ga sujjada ba za su iya ba. Ma'ana wanda baya sujjada a duniya, in an kira shi a yi sujjada ga Allah ranar alkiyama ba zai iya yin sujjada ba. Sannan Allah ta'ala ce kullu nafsin bima kasabar rahina illa ashabal yamin fi jannatin yatasaaluna anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallina. Wato da an tambayi yan wuta, laifin da suke fara tunawa na farko shine ba sa sallah. Sannan kuma Allah ta'ala ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa ikhwanukum fid dini. Idan suka tuba suka tsaye da sallah suka ba da zakka, to ƴan uwanku ne a cikin addini. Hakanan Jabir dan Abdullahi ke gaya mana hadisin Muslim cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsakanin mutum da tsakanin shirka da kafirci shine barin sallah. Da mutum ya bar sallah, to ba shi da bambanci da mushriki da kafiri. Hakanan kuma akwai hadisi wanda shi ma Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Kitabul Imani, babun abin da ya zo cikin barin sallah, yace sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam su kasance suna ganin wani abu daga cikin ayyuka wanda barinsa zai sa a ce mutum kafiri ba sai sallah. Hakanan an ruwaito ijma'i, dukkan malamai sun yi ijma'i a bisa wanda baya sallah yake inkarin wajabcinta, wannan ba za a ƙirga shi cikin musulmi ba. Hakanan kuma a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo fuskoki guda 10 a cikin littafinsa Sharhul Umda wanda ke tabbatar da kafircin wanda ya bar sallah. Hakanan Imam Ibn Qayyim ya kawo fuska 22 a cikin littafinsa na Kitabu Sala, wanda ya kawo dalilai daga Alkur'ani guda 10, ya kawo dalilai guda 12 daga sunna da ijma'in malamai akan kafircin wanda ya yi watsi da sallah, ya daina yin sallah. Hakanan dalili na 10 yake cewa wanda baya sallah, da Ƙur'ani da sunna da ijma'in malamai sun haɗu akan cewa wannan ba musulmin ƙwarai bane. Ashe kaga kenan ba yadda za a yi musulmi ya bar sallah kuma ya ce yana addini. Ai ko Bahaushe yana cewa sallah cinikin ɗan musulmi, saboda sallah kuma ita take gyara rayuwar mutum. In mutum yana sallah zai iya komai, amma in mutum baya sallah, kai ko mu'amala za ka yi da mutum, in ka ga baya kula da sallah to ka kiyaye shi. Dan duk wanda ya tozarta alaƙarsa da Allah to ba zai iya gyara alaƙarsa da wani ba har duniya ta tashi. Iyayensa ba zai kyautata musu ba, matansa ba zai kyautata musu ba, ƴaƴansa ba zai kyautata musu ba, maƙotansa, abokan kasuwarsa, in amana aka bashi ba zai riƙe ban, alƙawari ba zai cika ba, in magana zai sai yayi yaudara, in magana zai sai yayi ƙarya. Saboda me? Alaƙarsa da Allah ma da ya ɗauko alƙawarin zai sallah baya yi, baya kula da sallah. To wanda baya sallah me zai kare a duniya? Me zai iya a duniya? Me zai yi daidai? Saboda haka banda bakin ciki da ɓacin rai da damuwa da bala'i da musifa, babu abin da zai hau kan wanda baya sallah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce sallah ita kanta in kana yin ta da kyau to tana hana alfasha da munkari. Yace utulu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimus sala inna salata tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Idan mutum ya tsaye da sallah, ya kula da sallah, ya yi sallah yadda aka ce da tsoron Allah da kushu'i da kula da ka'idodin sallah, to za ta hana masa alfasha da munkari. Hakanan sallah ita ce mafi daraja aiki bayan kalmar shahada. Hadisin Abdullahi dan Mas'udu yace an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani aiki yafi daraja, sai ce as-salatu li waqtiha. Idan lokacin sallah yayi ka tashi ka je kai sallah, shine aikin da yafi kowanne daraja. Sannan ita kanta sallah tana kankare zunuban mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin salloli biyar kamar misalin ƙofar gidan ɗayan ku ne yake da teku, akwai teku ko akwai kududdufi ko akwai swimming pool a ƙofar gidansa, kullum zai je ya wanka sau biyar. In za ka dinga wanka sau biyar kullum, za a samu datti a jikinka? Sahabbai suka ce a'a. Ya ce to haka salloli biyar suke, suna wanke datti ne. Alamar lalacewar mutum shine a kira sallah jiransa ya ɓaci. Alamar taɓewar mutum shine ya ji baya jin daɗin yin sallah. Alamar tozarcewar mutum da taɓewarsa shine a gaba a ganinsa a jam'i ana sallah da shi guda biyar, musamman asuba da la'asar. Sannan sallah tana kankare kurakuran da ake aikata. Manzo Allah ce salloli biyar daga juma'a kuma zuwa juma'a, daga ramadana zuwa ramadana, suna kankare zunubin da ke tsakaninsu mutuƙar an nisanci kaba'ira. Sannan daga cikin babban dalilin da ke kai mutum aljanna kai tsaye shine sallah. Mu duba hadisin Rabi'a bin Ka'ab al-Aslami, yace na kasance ina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ni nake kawo masa abin alwala, ni nake masa hidima. Sai ce min tambayi abin da kake so. Sai nace ina son makotaka da kai aljanna.
Ya ce ba ka da wata buƙata sai wannan? Na ce iya buƙata ta kenan. Ya ce to ka taimaka min a kanka da yawan sallah da yawan sujjada. Sannan zuwa sallah mutum ya tafi masallacin nan da muke ba asara ba ne, lada ne mai yawa.
Na'am.
Manzo Allah ce wanda ya alwala a gidansa ya tafi zuwa ɗaki daga ɗakunan Allah domin ya je ya sauke farilla, to kowane taku ɗaya ana saryamar da zunubi, kowane taku na gaba kuma ana ɗaukaka masa daraja. Haka ya ce idan ɗayan ku ya alwala a gida ya kyautata alwalarsa ya fito ya tafi masallaci, ba zai ɗaga ƙafarsa ta dama ba sai Allah ya rubuta masa lada, ba zai ɗaga ƙafarsa ta hagu ba sai ya kankare masa zunubi. Sannan wanda duk ya buga sammako ya tafi masallaci ko ya tafi masallaci da yamma, Allah zai masa tanadin kaɓaki duk sanda ya sammako ɗin nan da kuma duk sanda da yamma ɗin nan ya je ya sallah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai alwala ba ya kyautata alwalarsa sannan ya yi sallah, face sai Allah ya gafarta masa tsakaninsa da sallar da take zuwa gaba. Sai ya ce babu wani musulmi da sallah lokacin sallah zai yi ya tashi ya kyautata alwala ya yi khushu ya yi ruku'u mai kyau sai an kankare masa zunuban da suke tsakaninsa da wata sallah mai zuwa. Kuma ya ce duk mutumin da ya sallah ko ya zauna yana jiran sallah, dan jiran nan da muke kafin liman ya ƙara soma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan mutum a cikin jama'a ko a jam'i tana ƙaruwa akan sallarsa a gida da sallarsa a kasuwa da daraja 27. Ya ce domin ɗayan kun yi alwala kyautata alwala ya tafi masallaci, ba abin da ya zaburo da shi sai sallah, ba abin da yake nufin yayi sai sallah, to ba zai taku taku ɗaya ba sai an ɗaga masa daraja. In ya wani takun sai an kankare masa zunubi har ya shiga masallaci. Idan ya shiga masallaci to a cikin sallah yake, mutuƙa sallah yake jira, mutuƙa yana na inda yake zaune, mala'iku suna masa addu'a suna cewa Allah kai masa rahama, Allah ka gafarta mu, Allah ka karɓi tubansa. Mutuƙa bai cuci wani ba, mutuƙa ko bai farar da wani abu wanda ya saɓawa shari'a ba. Yace bana shiryar da ku ba zuwa ga abin da Allah yake kankare zunubi yake ɗaga darajoji, ku cika alwala a lokacin da ake tsananin sanyi, da kuma yawan taku ka je ka dawo ka je ka dawo zuwa masallaci, da kuma jiran sallah bayan sallah. Wannan shi ake kira daku. Ashe kaga kenan bai kamata musulmi ya yi musuluncin da ba sallah a ciki ba. Duk addinin da ba sallah to ba na Allah ba ne. Duk addinin da ake wulaƙanta sallah ba na Allah ba ne.
Na'am.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi da daddare yana sallah har sai da kafarsa ta kumbura. Nana Aisha ta ce masa, ya Rasulallah, ba Allah ya ce ya yafe maka abin da ya wuce da wanda zai zo ba? Don me ba za ka huta ba? Manzo Allah ya ce ba na kasance bawa mai godiya ba. Ashe idan Allah ya maka sai ka ƙara kusa da shi ba ka ƙara nisa da shi ba. Saboda haka mu yi addini yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kada wani ya zo ya ce mana ba sallah ko mu dinga wasa da sallah, don wasu kan ce akwai darajar da zaka kai ka daina sallah. Shi yasa muka tsawaita bayani akan wannan. Wasu kuma bokaye ne suke zuwa neman asiri na arziki ko na ɗaukaka, sai a ce ka ɗauke sallah kaza. Akwai wani 'yan kasuwa da suka ce suna da wani mutum sai da ya daɗe baya la'asar. Duk sanda lokacin la'asar sai a neme shi a rasa, ba zai sallar la'asar ba saboda an gaya masa an masa tsafi zai yi kuɗi ko zai ɗaukaka, amma kuma aka ce ya watsar da sallah. Kaga an buge masa lahira don ya samu duniya, ko ba dole ya samu duniyar ba kuma ya yi asarar lahira.
Gaskiya.
Saboda haka yan uwa mu kula da sallah, duk wanda baya sallah ya yi wa kansa asara babba.
Wannan kuma ya ce sun yi faɗa da mahaifinsa da har sai da ta kai aka raba su. Ya ce to ya fita daga musulunci kenan ko dai tuba zai yi?
To kai wa ya ce kai faɗa da ka ya taɓa ganin mutum ya yi faɗa da mahaifinsa? Ai ba a faɗa da mahaifi, mahaifi ai ba abokin faɗa ba ne. Ko mai mahaifinka ya maka to ka yi haƙuri, kada ka tanka masa. Da Allah ya jarabce ka da mahaifi mai faɗa ko wanda kai kake da gaskiya amma ya zo, to duk da haka ka yi haƙuri, ka bar shi ya ci daraja haihuwa ka da yi, ka kau da kai ka ƙyale shi. Ko shi ne ya maka ba daidai ba to ka ba shi haƙuri shi, ka lallaɓa shi, tunda kaga Allah ya faɗe shi Alƙur'ani, ai kaga yana da daraja. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kuma Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kaga Allah ya ga in suka tsufa su biyun ko ɗaya tsufa za ka ta samun matsala da su. To amma duk da haka Allah ya ce ka yi haƙuri, kada ka dinga musu tsawa, kada ka dinga musu tir, kada ka dinga musu tsaki, kada ka dinga musu magana a ciki, kada ka dinga musu gunguni, ka yi haƙuri da su. Wani gurin kuma ya ce anushkuri wal walidai, ka gode min ka gode wa iyayenka. Saboda haka kaga ashe mahaifi yana da daraja. Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini, kullum Allah yana hada su biyun walidaini, Mahaifi da mahaifiya ihsanan, ka kyautata musu ƙarshen kyautatawa. Saboda haka ka je ka nemi gafarar mahaifinka kuma ka nemi gafarar Allah, kuma kada ka sake.
Masha Allah. To masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, tare da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da ke gabatar muku da shirin, da mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi. Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.